Ladar wanda ya jira bayan sallah asuba har rana ta fito ya sallah raka'a biyu, ya tabbata a hadisi manzon Allah alaihi salatu wassalam yana aikata haka. Idan ya sallah asuba sai ya zauna ya ta zikiri. Daga cikin abin da ya kamata mu nanata kanmu shine mu yawaita zikiri, yawaita zikiri da tasbihi da salatin annabi da istighfari. Wannan ya kamata a samu yawaita a tsakanin Ahlus sunna, mu yawaita zikiri. Dan wani an ce zikiri sai ya kama ana magana ɗariƙa ne. Zikiri yana cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine sayyidu zakirina wa zakirati. Duk wani mai zikiri a bayan annabi yake alaihi salatu. Duk motsinsa zikiri ne. Wato ko littafin nan Hisnul Muslim ka haddace, zaka samu zikirin safe, zikiri kala wajen 130 ya kawo a ciki, da munasabobi daban-daban. Kwanciyanmu zikiri ne, tashinmu akwai zikiri, baccinmu akwai zikiri, in ka shiga gida akwai zikiri, in za ka fito akwai zikiri, in za ka shiga banɗaki akwai zikiri da addu'a, in ka fito akwai zikiri, shiga masallaci akwai zikiri, fitowa akwai zikiri, shan ruwa akwai zikiri, cin abinci akwai zikiri, sa riga akwai zikiri, tuɓewa ma akwai zikirin tuɓewa, kai har kwanciya da iyali akwai zikirin sa maka. Ka san zikiri ne na kwanciya da iyali ma, ba baka ka kwanta yadda kake so ba, sai da aka gaya ma zikirin da ake yi da addu'ar da ake. Kai nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam zauna ya ta zikiri, sai rana ta fito sai ya sallah raka'a biyu. Ya ce wanda ya haka kamar yayi umara ne cikakkiya. Kaga wanda bai samu damar zuwa umara ba sai ya lazamci wannan. Shi yasa Ibnul Qayyim yake cewa, ya ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana da lokuta guda biyu da ba a zuwa gurinsa, ba ma a sallama da shi. Shine bayan sallar asuba da bayan sallar la'asar. Na lokacin ne da yake ganawa da Allah, zama yake ya ta zikiri, ya ta zikiri, ya ta zikiri, ya ta zikiri, ya ta zikiri. Sai in ya gama sai ya ce musu wannan shine abin, shine abinci na, shine kamar batir ne ka cajo shi, shine kamar caji na. Yace in ba wannan sai na faɗi. Zikirin shine ƙarfi na, kamar ka cika ƙoshi ne yanzu sai a fita a ta gwagwarmaya, a ta yaƙi. Don Allah a faɗakar da ‘yan uwa, na ga wasu daga ciki in za su zauna ko su tashi sai su kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga in za a tashi ko a zauna wa ake kira? Idza azamta fatawakkal ala Allah. Haka annabi sai ya koyar. Akwai zikirin tashi, akwai zikirin zama, akwai zikirin in kaga abin tsoro me zaka ce? Komai akwai zikirinsa. In abin farin ciki ya zo maka, ko abin tsoro ya zo maka, ko abin mamaki ya zo maka, duk dai Allah ake koma gare shi. Saboda haka haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Amma kaga yanzu ka zaka tashi, wancan ya kira Allah, wancan ya kira annabi, wanda bai sani sai ya ɗauka duka ɗaya ne. Kuma da za a riƙe ka a ce to shikenan kai mabiyin waye? Zaka ce mabiyin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce to nuna yadda annabi ya koya maka kai haka, sai kai tsuru tsuru. Kuma shi annabi sallallahu alaihi wasallam ba kai ne mabiyinsa ba, shi ake bi. To ya ya koyar da yadda za a yi wannan abu? Yadda ya koyar kawai kai haka. Mu duk abin da annabi ya koyar ba mu da matsala a kansa. Duk abin da kaga ana saɓani, to wanda bai zo a zamanin annabi ba ne sai a yi saɓani, wani ya ce ayi, wani ya ce ka ayi. Amma na annabi sallallahu alaihi wasallam shi bai kamata a yi saɓani ba, sai dai saɓanin ingancin abin ya kai gare shi. Wannan ne za ga malamai suna ta karafkiya akan ya inganta ko bai inganta ba. Amma in ya inganta kowa sai ya jawo bakinsa ya shiru, magana ta ƙare. Malam, iyali na kullum sai ta menene hantarar marayan da muke riko, har ta koya wa ‘ya'yana, kuma ina tsoron yi mata faɗa domin sai ta ƙara tsanar shi marayan. Menene shawara? Kar makalla in ji habba za ka iya mata ka faɗa ba, to kana ruwa, za ta shiga wuta. Hantaran maraya, cin mutuncin maraya, wulaƙanta maraya, tozarta maraya. Fa ammal yatima fala taqhar. Ko ba za ka iya mata wa'azi ba, ja mata wannan ayar. Fa ammal yatima fala taqhar, fala taqhar. Kai mata haka, fala taqhar. Wata ran ta je ta tambayi fassara ammal yatima fala taqhar. Ce ke da na kawo miki aljanna gida, wanda ire ni maraya, ana wa kafilul yatim ka hate ni fil janna.
In kawo miki maraya don ki samu shiga aljanna, ki riƙe shi fiye da 'ya'yanki, ki masa tarbiya fiye da 'ya'yanki, ki nuna masa soyayya fiye da 'ya'yanki. Mai Abu Talib yawan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fifita shi akan su Aliyu da Ja'far da Aqilu da Jumana da Talib da Ummu Hani. Fatima bintu Asad, mata Abu Talib, ita ce Annabi sai yake cewa ta haife, ita ce mahaifiyata ta biyu. Ita ta riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ta yi wafati. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi aka binne ta, mahaifiyar Sayyidina Ali, Fatimatu bintu Asad, saboda ta riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta fifita shi akan nata ƴaƴan. Ke an kawo miki maraya don ki shiga aljanna, kuma kina tsangwamarsa, kuma kai ba za ka iya mata faɗa ba, kuma kaga ta kama hanyar wuta, da ƴaƴan naka gaba ɗaya za su tafi wuta. Ita ma ta koya musu cin mutuncin maraya, wai kuma ka ce sai ka tambaya. Kai dai wani irin lusarin mai gida ne ne aka bani haushi wallahi. Allah, matarka tana laifi, kuma laifin nan ka san aya ce da hadisi, sai ka ce ke wani irin, in ba za ka iya ba kai mata wannan karatun, kwafi iyayenki iya nan ka tura mata, ka ce ga abin da malai ce, ki kiyayi kanki da Allah. Wallahi mijinki ya kawo miki aljanna, kake wasa da ita. Wannan marayan biki san abin da Allah ya aje ba, dan marayu abun mamaki suke zama. Akwai littafi da nake rubuta akan tarihin marayu 21 da suka yi abin kirki a duniya. Maraya na farko shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alam yajidka yatiman fa'awa. Allah da ya same ka maraya, me ya maka? Fa'awa. Me ma'anan fa'awa? Ya taro ka, ya ɗau nauyinka, ya kula da kai. Allah ya fara kula da maraya, sai matarka ta ƙi kula da maraya, ka ƙyale ta. Da ka a kara makalla, ka je kai gyara. In ba ka iya gyara ba, ka kata nan mumi mata wa'azi. Yawa. A san wani so sai ya rufe mutum ido, kai ya je ainihin ya mata faɗa ta ƙi ɗauka, ta watsar da marayan, ko ya mata faɗa ta ƙi kula da shi, ko kuma ma ta yi fushi. Kowa ya san irin matarsa, amma kai ba za ka iya ba, mu ka haɗa mu da ita mai mata wa'azin. Allah ya ƙara malam lafiya da imani da arziki mai albarka. Malami ne na je ɗaurin aure, sai aka rasa liman wanda zai ɗaura, sai aka kira ni na ɗaura. To bayan an gama sai aka bani kuɗin liman. Malam, ya halatta kuɗin a shari'a? Shi kuɗin liman kala biyu ne. Akwai kuɗin liman da sharaɗi, tunda Allah ya ce wa aqimu shahadata lillahi. Abin da ya kawo liman gurin nan fa kawai ya zama shaida. Ita kuma shaida ba a karɓar kuɗi. Dan da mutum zai je kotu zai ba da shaida, sai kace ranka ya daɗe, ina da suka akan shaidan nan. Me suka kai? Ce wanda zai wa shaidar ya ba shi kuɗi. Za a karɓi shaidarsa? To sai rigima ta ɓarke akan auren nan. Da rigima ta ɓarke akan auren, sai aka je kotu. Sai aka ce, kai waye shaidar ka? So ne ya ce limamin da ya ɗaura auren shine shaida ta. Aka ce to zo liman. Liman ya zo ya tsaya. Sai ɗan ya ce ina da magana, ranka ya daɗe. Sai ce me magana ka? Sai ce shi wannan limamin akan me ya zo nan? To ya zo shaida, to ya karɓi kuɗin. Sai alƙali ce ka karɓi kuɗi akan shaidar da aka ce, to tashi ka fita. Ba zai karɓi shaidar ka ba, saboda ka karɓi kuɗi a hannun wanda zaka ba da shaida, zaka iya karkata zuwa gare shi. Saboda haka wannan kuɗi da ake bawa, shari'a bata zo da shi ba, bata faɗe shi ba ma. In ma an sa shi a sharaɗi, malamai suna ga shin za a iya karɓa ko ba za a karɓa. Kamar uban yarinya sai ya ce to sharaɗin auren 'yata sai za ka bata sadaki 100,000, ni kuma babanta ka ban 100,000, limamin ka bashi 50,000. Ya sa a cikin sharaɗi. To malamai sun ce in ka yarda sai ka karɓa. Amma in bai sa sharaɗi ba, sai bayan ɗaura aure sai ya ce ina nawa da ka ba sadaki, sai ya ce ina nawa. Itawa ina jin suke kiransa itawa, yana nan da sunansa. Bayan sadaki kuma a shigo da wani kuɗi ko a shigo da wata hidima. To malamai sun yi maganganu akan wannan cewa za a karɓi wannan ko ba za a karɓa ba. To kaga ashe, amma bayan an ɗaura aure, ba kai kace a baka ba, bayan an ɗaura aure sai kuma wani ya miƙe ya ga cewa to limamin nan fa shi fa ba shi da wani aiki da ake biyan sa, bari a ɗan bashi wani abu, sai kuma gefe baka wani abu. To wannan sai ka karɓa ka sa a jihunka hani'an mari'a, tunda sai bayan an gama aka baka. Shi ko wanda ake cewa ba ɗin ba sa ɗaurawa sai sun karɓa, saboda shi ne kuɗin karɓa. To wannan gaskiya ba daidai ba ne. In za a ba liman sadaka a bashi. Amma kamar yanzu masallatai wasu sukan ce Za a zo ɗaurin aure, sai an ajiye wa masallacin 10,000. Dalilinsu guda uku ne. Na farko, an zo ɗaurin aure akan yi kace-kace da gurin, a ci alewa, a ci biskit, a ci goro, a zuzzubar da takardu. In sun tafi sai sun yi wajen share masallacin da wanke shi, sai sun ƙaro yawan masu share masallaci. Na biyu, suna rubuta certificate su bayar. Wani ko ba lokacin sallah yake zuwa ba, sai an tada inji an kukkunnawa wanda suka zo ɗaurin auren AC, su sha AC su tafiyarsu. Da haka sai wasu masallatan, wannan ni na goyi bayan su, domin in ba haka aka yi ba kuma su ɓaɓɓata banɗakai su tafi. So da haka sai kaga in ba wannan tsarin, masallatai nan gaba sai ka ce za ka kai ɗaurin aure wani masallaci ma su ce kakka kawo, domin ka ƙara musu nauyi ne da wahalar shara da ɓata guri da sauransu. Da saboda haka suka ce to duk wanda ya ka ɗaurin aure za a rubuta masa certificate, za a yi kaza, sai ya aje 10,000 tun kafin ma a zo ɗaurin auren. To kaga wannan ka'ida akai da su, baka yadda baka tafi masallacin da ake karɓa free of charge. Wannan ba laifi suka yi ba. To kaga wannan kenan shine game da wannan kuɗi wanda suna nan da yawa, kuɗaɗe ne sun kai wajen hawa takwas. Ta amma ni wata ran in na ga an bayan nakan yi shiru. Dalili, limamanmu da alarammomi da masu ɗaurin aure da masu yankan kaza da sauransu a lunguna. Akwai wani ango mai yankan kaza, dama kai nasa ne, yauwa, kai da kafafuwa nasa ne. Eh, da an gama ma zai cire abinsa kan ma a je a ciro masa. Akwai kuma wanda ake kai ₦5, akwai wanda ake kai ₦10, saboda baya aikin komai, baya sana'a komai, kuma ka sa shi yanka ma kaza, kai kamar ka yanka a baka, ka ɗauke shi aiki ne, sai ka biya shi yankan kaza da yama. Kaga irin wankan gawa, wankan gawa kyauta ya kamata a yi, amma sai ka gan sun yi wankan ana ɗaukan abu a ba su. Wannan ba za ka ce sai dai in a na marayun aka ɗiba, amma wani ne a ciki ya ce to wannan shi aikinsa duk sanda aka yi rasuwa ya zo yi wa gawa wanka, bari a ɗan bashi kaza, sai aka bashi. Wasu masu haƙan kabari ne, haka ake zuwa a watse. An san sana'a su kenan, suna makabarta su yi mana gadin matattunmu, su kula da kabarin, su nome ciyawa, su tattoshe ramukan da gafiyoyi suke shiga suke cin naman mamatanmu, duk su yi wannan aikin. Amma kuma sai ka ga an zo ba su da cikakken albashi. Akwai lokacin ma da wata makabarta suka yi yajin aiki saboda wata 5 local government bata ba su albashi ba, suka yajin aiki suka ba makabarta haka. To kaga in har za mu dinga kare rayayyunmu, ya kamata mu kare alfarmar matattunmu, musamman yanzu da matsafa suke ba wa mutane sa'a su je makabarta su tone kabari a yi tsafi da shi. Kaga dole a ƙarawa kabarbura security. Matsafa sun keto suna cin alfarmar mamatanmu. To mu kiyaye wannan. To kaga waɗannan haka ne. Haka wajen sadaka ta uku da ta bakwai da ta 40, duk kaga ai dabaru ne, da ta shekara ma. Shi limamin ya riƙe, amma shin an yi mutuwa a gidansa ba a yi, tunda shi zai ba da kuɗin. Amma duk da aka yi mutuwa ya riƙe kwana 7, ya riƙe kwana 3, ya riƙe 40, ya riƙe shekara. Shekara na yi zai ce a canzo kuɗi, gobe ne fa sadakan nan. Shi ko mamaci ya halatta a yi masa addu'a, a yi masa sadaka, amma ba rana ba lokaci. Kana da mamaci za ka iya sadaka, Allah kai masa ladan. Kana da mamaci kullum kai masa addu'a ba iyaka, amma a ce sai sau huɗu za a yi masa, wannan kamar iyakance masa alheri ne. Sannan sanya ranar da adadin shi kuma bida'a ne, saboda ba a samu nasi ba. Amma in ka ce ai taiwa mamaci addu'a, mun yadda. Ai taiwa mamaci sadaka, mun yadda. Ita ma sadaka kala biyu ce, akwai muttafaqun, akwai mukhtalafun fi. Muttafaqun shine da ɗanka da wanka da ƙaninka da shaƙiƙinka da wanda duk akwai jini tsakaninku, in ya ɗauki abu ya ba ya ce a kai maka ladan, muttafaqun alaihi, zaka samu ladan. Amma ni da kai da addini ne ya haɗa mu, amma ba mu da alaƙa ta kusa ta jini, sai na ɗauki kuɗi na ba na ce Allah kai maka ladan, to wannan ne ake da saɓani, zai je ko ba zai je ba. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce kai zai ji, ba aiki na ba ne na baka. A lahira ba ana ɗaukan alhakin wani a ɗora mana, ɗauki ladan wani a ba wani ba. Tunda a lahira ma ana ba da ladan wani ga wani, a ba da alhakin wani ga wani, ashe a duniya ma wani zai iya ɗaukan alhakin wani, zai iya ɗaukan ladan wani. To kaga wannan shine ta ɓangaren wannan. Sai ta ƙarshe ko?
Allah ƙara malam lafiya. Ina tambaya akan ƙiyamun laili. Idan ka tashi ƙarfe 4 kai ta yi sallah ƙiyamun laili, menene? Ta yi ƙiyamun lailin ka ta yi? Ai dama abin da ake kira ƙiyamun laili, ai an faɗi ƙiyamu kuma an ce lail, ashe ana son a yi shi da daddare kenan. Daga nan har zuwa keto alfijir, duk wata sallah da kai a daren nan sunanta me? Tunda babu ƙiyamul fajari, sai dai raka'atal fajari. Akwai raka'atal fajari, ita raka'atal fajari sai alfijir ya keto ake yinta. Shi kuma ƙiyamul laili, duk abin da kai shi kafin alfijir ya keto shi ake kira ƙiyamul laili, sawa'un raka'a biyu ne, huɗu ne, shida ne, takwas ne, 10 ne, 13 ne, ko ma 100 ne. Salatul laili masana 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 masana, kai ta yin raka'a biyu biyu biyu. In kuma kana son ka tsaya a 13, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a 13, amma bai hana a ƙara a 13 ba. Sai dai shi sha ukunsa tana da siffa uku. Ɗul, zungura zungura ne, kuma ba ma yin zungura zungura. Dawam, kullum yake yi. Adad, ɗul, husn, ƙiyam, dawam, adad. To sai mu ɗau adadi, mu aje ɗul, mu aje dawam, mu aje husn. Dan Mas'ud ya ce na bi Annabi sallah alaihi salatu wasalam, ya ce sai da na so in gudu. In dan Mas'ud zai gudu a karama kallawa zai tsaya? Aka ce me yasa? Yace da ya Fatiha sai ya shiga Bakara. Karatun Annabi in kana rubutu ba ka iya rubuta. Kuma a suratul Baqara din in ya wuce aya aka yi magana azaba, sai ya tsaya ya ce Allah ka tsare ni wannan azabar. In ya wuce rahama sai ya ce Allah ka ban wannan rahama. Haka yake tafiya. Ya gama Bakara kaf, ya ce bayana nan na kaman abin nan. Sai na ɗauka ko zai ruku'u, sai na ji ya shiga Nisa. Nisa. Ina jin ko an je ƙarshen ta za a yi. Ya gama Nisa, sai kuma na shiga ya shiga Ali Imran. Sai da ya gama su sannan ya ruku'u. Yace shi ma ruku'un kusan karatun ne. Ya ɗago ya tafi sujjada, shi ma sujjada kusan karatun ne. Yace yasa na so in gudu. To kaga shi abin da yake yi a nan gurin, shi yasa a aikin nafila ya ce ka ɗebi gwargwadon yadda za ka iya. Amma a farilla ka yi yadda yi, amma a nafila ka ɗebi yadda za ka iya. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin azumin kwana 3 ba sahur ba buɗe baki na nafila, awa 72, bai ci komai ba, bai sha komai ba. Sai sahabbai suka ce mu ma bari mu gwada. Ya gansu ya ce me yake faruwa? Suka ce azumi kake yi, mu ma muke yin irinsa. Sai ce ku daina, ku ba irina ba ne, ku ba irina ba ne, antum ba irina ba ne, ku daina, ku yi irin naku da kuke wannan. Wannan khususiya ce, ba za ku iya wannan ba. Yace inna ma abitu yut'imuni rabbi wa yasqini. Yace ina kwana Allah yana bani ci yana bani sha. Aka ce to in ya bashi ci ya bashi sha, ina azumin kuma? Ka koma a shifa akrama kalla. Me ake nufi da yana ciyar da ni yana shayar da ni kuma ina azumi? In dai ci ne na baki, sha ne na baki, azumi ya kare. To wani irin ci Allah yake bashi da irin sha? Shine alqadi ya kawo maganganun malamai akan wannan. Yace yana bani, wasu ka ce kuwa ba dai ka baka ci ba baka sha ba, ai jikinka rauni yake. To shi tasbihin da tahmidin da azumin yana bashi fawa da ƙarfi na kamar ya ci ya sha. Gani? Saboda haka mutum ya san Annabi ya huta a karama kalla. Yasa ni babu wani mutum da na damu da rayuwarsa kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Rayuwarsa da ke karanta, in na karanta tarihi mutum ɗaya to sai na karanta na Annabi sau 70. To ba a tambaye ni kowa ba, Annabi za a tambaye ni. Shi wannan dai dama amfaninsa ya nuna min Annabi, tunda ya nuna min Allah ya saka masa da alheri, sai mu haɗa a can. Amma duk wanda ya ce ku zo ku je wajen Annabi, sai da ka kama hanya sai ya ce tsaya ni ma din na isa. Ka ce a ai akara makalla mu je dai mu isa, kai ma din baka isa kanka ba, mu je tare. Wannan shine wanda duk ya kai ka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaba maka komai. Amma kaga mutum ya ratse, fusge hannunka, tunda ba turo maka shi ba.
Annabi aka turo maka, shi za a tambaye ka akai. Duk kiran sallar duniya shi ake faɗa sunansa a ciki. To Allah ya ba mu sa'a. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.